Sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambaya na cewa haraba ne ta masallaci take da ƙofofi guda biyu, suna bi su wuce su je kasuwa. Shine ke tambayan ya halatta a bi ta cikin haraba a bulle wani wuri? Amsa shine ya halatta, ba dalilin da ya hana. Kuma ce harabar masallaci yana da ƙofa ne, yana ƙofa ta maimakon ka zagayo sai ka bi ta cikin haraba. Sai dai idan ana zaune a wurin ko ana sako a wurin bai halatta ka bi. Domin za ka je ka tsallaka sahu ko kuma ka wuce a gaban wani. Amma in dai ba kowa, kamar a ce haraba ne na masallacin juma'a kuma ba ran juma'a ba ne. In ka bi ta wannan ƙofar za ka bulle wancan ɓangare. Me matsalan don ka bi? Ba ni damuwa don ka bi. Ya halatta. Sai dai akwai wata illa da aka hango na bi. Kamar a ce mace ce kuma maza na shigowa da mata da maza, to wannan kaga sai wannan illan ta hana. Wannan kuma addu'a ne yake so a masa, a taya shi da addu'a. Allah ya masa albarka, ya ba shi kasuwa, sannan ya ba shi ilimi irin nawa. Muna addu'a Allah ya buɗa maka harkan kasuwancinka, kuma Allah ya maka albarka, Allah ya baka ilimi fiye da nawa. Shikenan, akwai mai tambaya? Na'am. Yace akwai hadisin da manzon sa yake cewa da wani zai kuɓuta daga matsewan kabari da Sa'ad ya kuɓuta. Dammatul qabri. Law naja ahadun min dammatil qabri la naja Sa'ad. Yace wani Sa'ad ne wannan ne ko wani wannan ne? Amma da ake cewa matsewan kabarin ba ana nufin wai azaban kabari ba, ba matsewa na azaba ba. Akwai wanda ba za musu azaban kabari ba, kuma tunda ga matsayinsa na har an faɗi matsayinsa, al'arshi ya girgiza da sauran rasuwansa, ba ana nufin matsewa na cutarwa ba. Saboda haka akwai matsewan kabari, amma akwai wanda kabarin zai matse shi ma bai san ya matse shi ba. Akwai wanda zai sha wahala, kamar ƙetarewan siraɗi ne. Akwai wanda siraɗi yana da kaifi kamar me, kamar takobi, siriri kamar gashi. To amma mutane za su ƙetare shi, kowa da kowa inda zai tafi aljanna sai ya bi ta kan siraɗi. Amma kaga ai wani zai ƙetare shi bai ma san ya ƙetare ba, kamar ƙetare wani kamar walƙiya. Amma akwai wanda sai siraɗin ya karce shi, ya karce shi kafin ya iya hayewa. To kamar haka ne. Saboda haka ba ana nufin cewa wai zai matse shi matsewa na azabtarwa ba. Ya zo a hadisi ingantacce, ana buɗa wa mumini kabarinsa idan ya ba da amsoshi na tambayar kabari iya tsawon idonsa. Summa yufsahu lahu fi qabrihi madda basari. A wata ruwan 40 zira'an, zira'i 40, wata ruwan iya ganin idonsa za a buɗa masa in ya amsa tambayan kabari. Amma sai bayan ya amsa za a buɗa abin nan, in bai amsa ba kabari yana nan ana. Saboda haka zai yi wa kabari ya matse ka, amma kuma bai azabtar da kai ba, baka san ma ya matse ka ba. Na'am. Sai waye?
Kamar abin sha fa, kamar abinci ko ruwan sha haka, wani shehi ko wani malami ya sha, ya halatta ka sha ka samu tabarruki?
Ya ce kaman abinci in wani shehi ya ci ko ya sha, halatta ka sha don ka samu tabarrukinsa. Wannan sai dai don kai koyi da shi. Tabarruki kaga yanzu abin da muke magana yanzu, kaman zai sha sai ka ɗauka kai kuma sai ka dinga shafawa a jikinka. Kaga wannan shine kaki tsantsa saboda me? Saboda tabarruki ne. Amma in ya ci abinci sai ka ci abinci, in ya sha sai ka sha, wannan kaman kayi koyi da shi ne. Zai yiwa ka samu albarka ta ɓangaren koyi da kai da shi. Amma yanzu da zai ci abincin sai ya amayar da shi, sai ka ɗauka ka ce za ka ci. To kaga wannan tabbas kayi ne don me? Don tabarruki da shi. Wannan bai zai halatta ba. Manzalar sa sama shi kaɗai ake yi. Ko ya sha ruwa ya kware su ya tufur da ruwa, ko kuma sai ka tara ka sha. Ba za ka yi wannan ba. Kaga wannan kazanta ne. Kaga wannan shine tsantsan tabarruki. Amma don ya sha ya rage sai ka ce bari in sha, wannan kaman kana kwaikwayonsa ne, kaman kana koyi da shi ne, kana fatan da wannan koyin Allah ya maka wata albarka.
Shi yasa abin nan manzo sama da ya sha ruwa, wanda yake dama da shi wanda zai ba Abdullahi bin Abbas, amma wanda yake gaba kuma Abubakar ne, sai ce ba Abubakar, sai ce a shi bai fifita wato abin nan wani akan abin da zai samu na albarkan manzo, sai aka ba shi sai ya fara sha. Sannan
250.
Wato wani ya da ₦250, wannan ba za a ji tsoron faɗanta ba. Ina ji ko shayi mai kyau ba za ka sha a wurin mai shayi ne. Amma da dubbunai ne sai mu ɓoye mu ce wani ya yadda kuɗin. Baran faɗi kakan ba, dole ne na kira sunanka. Wa alaikum salam.
Dangane da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam,
Na'am.
akwai wasu da suke nuna gashi, su ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu suna posting a social media, wasu sai suna ta sallallahu alaihi wasallam, wasu suna ta addu'o'i haka kamar da gaske suke gani. Suka da ke su dai malam ƙara mana bayani, akwai inda aka ajiye wani abu makamancin wannan?
To, kun banci tambayarsa. Wasu suna nuna gashi su ce wannan gashin manzo Allah. Kwanan nan ma na ga wani shehi yana buɗewa. Sai ƙyar da ƙyar aka buɗe kwalba. To shin wannan zai tabbata akwai wani abu da ya rage na gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To kaga wannan abu ne wanda yake yana buƙatan ai bincike a kansa kafin a ba da amsa. Shin akwai wani abu tabbas wanda yake da salsala cewa wannan abu gashin manzo Allah ya sama an kiyaye shi, an kiyaye shi har zuwa yanzu? Yanzu wannan Qur'ani da muke karanta kaga tabbas Qur'ani da manzo sama ya karantar ne, ga hadisansa da sauransu. Masallacin da inda masallacin sa ne yake nan yayi masallacin sa, Kaban nan ita ne da sauransu, duk an kiyaye wannan, ba a shakka a ciki. To amma shi ma gashin sa ko wata alkebbansa ko wani takalmi har yanzu akwai wanda za a ce wannan na manzo Allah ya sama? Ai kafin ka faɗi wannan sai kana da tabbaci wanda baka da shakka a cikinsa kafin ka faɗa. To sai na ji Sheikh bin Baz, shugaban malamin Saudiya kafin ya rasu. Kun san dai shi a Saudiya yake, kuma shugaba ne na malamin gaba ɗaya, ra'isu hay'ati kibarul ulama. Yana cewa da aka tambaye shi irin wannan tambaya, sai ya ce babu wani abu da ya rage na atharu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani abu wanda ya bari, ko rigansa ko takalminsa ko wani gashi ko wani abu, ya ce babu shi wanda ya rage. Kuma inda akwai, inda hukumar Saudiya ta tattali wannan abun ta tsare shi, to da ya kamata shine ma zai fi kowa sani a matsayinsa na shugaban malaman Saudiya, na wanda shi ne shugaban masu ba da fatawa na malaman Saudiya. Kuma wannan clip din kwanan nan ma na gan shi, ko sati 2 ba a yi ba na ji shi. Idan ka bincika ma a YouTube za ka samu wannan fatawa ta Bin Baz. To kaga tunda Bin Baz ya faɗa babu ne kawai, su suka fi ka sanin Makka da Madina da irin wannan abubuwan, tunda su a can aka haife su kuma su ne malamai manya-manyan malamai. So yau mutum ya zo ya ce maka gashi wani abu wai gashi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani takalminsa ko waye ne, kawai kai dariya. Kuma a tsawon zaman da muka yi a Madina shekara 4, an zagaya da mu wurare daban-daban na wuraren tarihi, Makka, Madina, Badar, Khaibar da sauran wurare daban-daban inda suke na tarihi ma'alimul Madina, amma ba taɓa kai mu wani wuri aka ce wannan wurin shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wurin shine takalmin manzon Allah, ko kuma shine gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai in akwai shi, hukumar Saudiya za ta je ta sa shi a cikin gida, a dinga ba da kuɗi, hanyoyin samun kuɗi ne ma, a dinga ba da kuɗi ana zuwa ana kalla ana sa shi a wuraren tarihi. Babu shi. Saboda haka wani ne zai iya kirkira maka ya ce maka gashi, kamar yadda wasu suke kirkira na Shehu ne ko sai ga taburman da shehi wani ya yi ya abu na ko ruwan rijiyan ko makamancin wannan. Wannan duk tatsuniyoyi ne kawai, kuma abu ne wanda yake ƙara tona musu asiri cewa kawai addinin su kwashe-kwashe ne kawai, ba suna bin dalilai ba ne. Abin da kake da hujja a kansa shi za ka faɗa, wanda baka da hujja kawai ba za ka faɗa ba. So har abada shi addini a karantar da kai yadda za ka yi ibada, a gyara maka aƙida da wanda zai nuna maka girman Allah da manzala sa sama wanda ya tabbata ingantacce shine addini, ba wasu tarihi ka dinga zuwa da wasu baƙin abubuwa wai ka ba da wani tarihi wanda wani bai sani ba wai shine ilimi. Wannan ba shine ilimi ba. Imam Malik ya ce ilimi shine ma ta'arafahu nas, ilimi abinda mutane suka san shi ɗin nan dai.
Wanda za a ce wani ya rawaito daga wani wa rawaito, to wannan shine ilimi, ba wai sababbin abubuwa ba. Zuwa da sabon abu ba shine ilimi. Wasu ne suke ganin ka zo kana zuwa da wani sabon ilimi, ka kwakulo wannan, ka kwakulo wannan, shine ilimi. Har mutum ya dinga ƙarya a ciki, ya dinga ba da kissoshi na ƙarya, ya dinga kawo abubuwa na ƙarya, shikenan yana burge jama'a kawai a ce shine ilimi. Wannan ba shine ilimi ba. Ya zan yi gyara imani na da ibadata da mu'amalata, shine ake cewa ilimi. Shi kuma yana nan a cikin littattafai, littattafan kuma har ka mutu wallahi baraka gama karantar da su ba, har ka bar duniya wani littafin ma ba ka sani, kuma wanda suke da dalilai irin na magabata. So wannan mutum kar ya ruɗu an ba shi wani gashi wani na manzo Allah sama shekara 1446 ko da biyar ne da shida ko? To a ce wai akwai wani gashi nan ko takalminsa kuma ko abin nan ɗinsa, wani abun nan tun ƙasan da sau nawa ana cinta da yaƙi ana ƙwato ta, ana cinta da yaƙi ana ƙwato ta. Hajarul Aswad fa an sace shi fa, wannan abin da yake jikin ɗakin Ka'aba fa, wannan inda ake taɓa wannan, inda ake rikici ake abin nan ture-ture wajen tsotsonsa, an taɓa sace shi fa, karamika sun sace shi fa shekara 20 sannan suka dawo shi. Wasu 'yan Shi'a suka zo suka shiga yaƙi da yaƙi suka ƙwace shi. To balle tana ce akwai wani gashin manzo da sama kana nufin ba za a zo a sace shi ba tun a wancan shekarun a rasa inda yake. To kaga abubuwan kawai tatsuniya ne kawai. Shi dan bidiya dai shi dama har abada ya zo maka da bakon abu ne, shine ma'anan ya zo maka da ilimi. Kuma wannan ba shine ilimi. Saboda ka ilimi shine kamar da Imam Malik ya ce abin da ake ruwaitowa daga wajen malamai magabata shine ake cewa ilimi, ba zuwa da sabon abu. Sai waye? Ko sana. Addu'an buɗe sallah ya ce fardu kifaya ne in wasu sun ɗauke, sun yi sun ɗauke wa wasu, ko kuma fardu ainin ne kowa dole sai ya yi, ba ko ɗaya ba ne, ba fardu kifaya ba, ba fardu aini. Addu'an buɗe sallah musahabbi ne, in ka yi ba ka samu lada, in ba ka yi ba babu laifi. In dukan ku ba ku yi ba, duk duniya ce ba mai addu'an istikhara, ba za a ce za a kama musulmi ba sa addu'an buɗe sallah. Na? Sorry, istifta nake so, du'a istifta, addu'an buɗe sallah. To haka ba wajibi ba ne. Sai waye? Alaikum salam.
Ka tashi da rasu.
Allah ya ji kanta.
A ranar kuma wannan azumi da shi ba sai shi za a iya biya mata?
Ran na bakwai din ne bata yi ba? Ko duka bakwai din? A tare su. Kakarsa ne tare su ana ranar 7 ga wata, azumi bakwai dai bata yi ba. Za a biya mata ko ya za a yi? Za a biya mata amma ba wajibi ba, mustahabbi ne a biya mata. In an biya mata Allah zai ba ta ladan. Amma Allah bai zai tambaye ta ba ta yi wannan azumi ba, tunda rashin lafiya ne yasa ba ta yi ba kuma ta rasu. Ba ta yi lafiya ba, ba ta ƙi biya. Ta rasu ne, Allah bai zai tambaye ta ba, amma ana son a biya mata saboda ta samu ladan wannan azumi. Kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito na Abdullahi bin Umar, man sama man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu. Duk wanda ya rasu ana bin sa azumi, dan uwansa ya biya masa azumi don zai samu ladan wannan azumi ne. Amma idan mutum bayan ya sha azumi ya samu lafiya ya sakaci ya ƙi biya, to Allah zai tambaye shi, ko ya bakance ya ƙi biya, Allah zai tambaye shi. Amma shi ma mustahabbi ne ka biya masa, ba dole ba ne, don Allah bai zai tambaye ka ba me yasa baka biya azumin Zaidu da Amu, shi ya jawo kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra. In ka biya masa ka kyauta, za a ba shi lada.
Salloli.
Ba a biyan salloli ba, mu samu nassi na wani hadisi da ya ce mutu mutu ana bin sa sallah a biya ba. Haji azumi ne aka samu. Sai dai kai ta masa istighfari, Allah ya yafe masa, kai ta nema masa gafara, Allah ya yafe masa. Sai waye?
Malam, kamar azumi taimakon za su iya raba ko ya?
Za su iya, ba dole sai mutum ɗaya ba, za su iya ribawa. Na'am. Kuna son a tashi dai kawai ku bari gaskiya. Masu bukatan addu'a. Na'am.
Wanda wai ɗan shi ya kakkarye.
Ok, kamar akwai a takardar nan ko? Akwai wanda ɗansa ya kakkarye yana son, ko kaka ne ya rubuta takardar ba ji shirme ba? Sai ka gaya wani ya rubuta. To me kake nufi? Baka iya, wai ba ya kakkarye ba ne a gida. Ko yana nufin ɗansa yana kakkare ne? Yana kakkare ne? Ka ga shi nan dai.
Inna lillahi. Wai ya kangare yake so ya ce ne fa ba jin magana. Kaga ya ce akwai mai neman addu'a yaron shi ya kakkarye. Wai kuma yana nufin ba jin magana. Ya me kenan ya kangare yake son ya ce. Allah ya shirye ga. Ai baka yi Hausa ba sai ka ba wani ya rubuta. To muna fata Allah ya shirye shi. Da ma cewa kai akwai wanda yaronsa baya jin magana, tunda ka iya wannan Hausa ka shi kenan kawai baya jin magana za mu gane ya kangare ne. To Allah ya za mu dace, Allah ya shirye shi. Na.
Ana akwai maganar da ake faɗa cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya tare da sahabbai, ko da wasu sun fi shi tsaye, mai hangowa zai hango shi ne yake gani a sama da su.
Wai akwai masu cewa manzala yana tafiya da sahabbansa ko da wasu sun fi shi tsayi, wai shi za a dinga hangowa ya fi su tsawo. Haka kake nufi? Babu wannan, taɓa gani wannan. Amma in ka ce komin yawan sahabbansa shi ake hangowa, wannan ko saboda ƙyallin fiskansa tana haske kamar wata za ka gan shi mana, amma to zai ƙara tsawo ne? An ce tsaka-tsaki ne. Da cikin sahabbansa ne akwai wanda ya fi shi tsawo ya fi shi, kuma bare ba za a ƙara masa tsawo lokacin da yake tafiya ko su ko a gajetar da su ba. Eh, wannan babu wannan makaranta. Amin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.